الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض ملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم.
Kin tace cikin hankali kwance, haja ce siyana ta sai dace, mai ƙarfi shine yake ƙwace, komai shi ba zai san dalili.
Masha Allah, alhamdulillah. To Ubangiji Allah ya kawo ku lafiya. Yanzu za ku taso. To Allah Ubangiji ya tsare muku hanya. Allah ya kawo ku lafiya. To Allah ya tsare muku hanya. Allah ya kawo ku lafiya. Yawwa. Da kun iso sai ku kira ni ko? To shikenan, Allah ya kawo ku lafiya.
Da wa kike magana?
Waye in ba ɗanki ba? Yana gaya min gashi nan za su taso, yau zai shigo cikin garin.
Abba, yanzu za su taso ne?
Kin ganta ba? Yau za ki ga ɗan uwanki insha Allah.
Ta gidanta ta fi kowa farin ciki.
A'a to, Hajiya kin ga laifinta? Ni ma na ji daɗi sosai ballantana ita. Ita da ba ta da kusanci da kowa kamar sa. Ba ta da wani ɗan uwa ta sama da shi. Ah, ni ban ga laifinta ba, ci gaba da murna.
Bari ma in tashi in je in ɗora mishi abinci kafin su iso.
Masha Allah. Ni ma bara in fita in je, idan dai suka ce da ni sun ta iso, sai in zo sai mu tafi mu je mu ɗauko su. Masha Allah. A'a. Insha Allah. To, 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 maza a yi girki. Yawwa. Haruna. Wai kai yaushe ne za ka girma ne? Yaushe za ka gane cewa wannan rayuwar ba haka ake zaune da ita ba, kara tsaye, kara zube? Yaushe za ka fara tunani ne? Amma a ce kullum hankalinka karewa yake yi?
Ni ba na fahimci a gidan nan an maida ni karkatacce kuka mai daɗin hawa. Kawai duk wata magana ta zo kawai a ɗauko sai a gaya mu, bayan ni ma kuma ni ma ɗin in ba mutum ya zama karkatacce kuka ba, komai aka ɗauko, ko ce irin magana ka ɗauko ya gunduma mutum, shikenan.
To yayi kyau. Shikenan. Bara in gaya maka, rigimar ka dai in dai ni ne na daina shiga. Ka je can kai rigingimin ka, ka kwaso rigimar ka, duk abin da ya faru a kanka kai ka siya. Amma ni dai na daina shiga.
Ai wallahi kana ciki, wallahi dole ma ka shiga. To ni na haifi kaina, ni ba kanin ka ba ne? Ai tun daga na zo a kanin ka dai kai haƙuri. In taro rigima ka tare, in ciyo bashi ka biya, in yi wani abin in ya zo ma ko tsuguna ne ka ba mutane haƙuri. Ni na haifi kaina, ni ba yana ba ne kai. Ai tun da na zo a kanin ka kawai dai kai haƙuri, abin da isa muka yi wanda zaka iya ba da haƙuri, in ma ta kama ka tsuguna ka ba da haƙuri duk yayi. Ai kanin ka ne ni.
To yayi, ni dai na gaya maka ka shiga taitayinka, rigimar ka na daina shiga, duk abin da ka ga dama ka yi, ka je ka yi.
Wata ma ta tusa bare mai ciki ka shiga ta wasu ma bare ta. Ai kana ciki tsumu tsumu wallahi.
Na dai gaya maka dai, idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Na daina shiga rigimar ka, ka banna ni ma da abin da nake yake damuna a ciki. Ba zan sake shiga cikin rigimar ka ba.
Ya sun kana ciki, ya sun kana ciki. Kuma akwai wanda yake bi na 10,000, ita zai zo an jima ka bashi.
Da ya kai.
Ni ba na fahimci gidan nan fa kawai ana mun wani eya ne ya ne ne Allah wallahi. Wani abu ake mun. Na san me zan yi wallahi. Na san matakin da zan ɗauka. Dan gangaren nan zani inda yaran nan ke dan zama, zan je ai mun turare. In shigo gidan a mara mutunci, bari ma wallahi in na shigo, in ya so na shigo gidan haka kowa ma i gane. Ni gaskiya na gaji da irin abubuwan da ake mu, kuma ba a kyauta mu, ko ban gane ina ake so a dosa ba, saboda na ga wasu abubuwa da yawa sun caccanza.
Haba Haruna,
Ya za ka shigo kana furta irin waɗannan maganganu? Me yake faruwa ne?
To ai gaskiya ce, gaskiya ce. Da ni da ɗan uwana komai lafiya kalau, ba wani abu da ake yi a wannan ɗinmu. Yanzu lokacin da murganya tana nan, mamanmu tana nan, yana min irin waɗannan abubuwan. A yanzu babu ita, shi kenan kin samu guri, abubuwa suna ta tafiyar muke yanda ke so, ni kuma kina ƙara sana kunci. To ya san ba zai yiwu ba.
To kaga yanzu dai abin da nake so da kai, zauna, komai zai sauya insha Allah.
A'a, ba zan zauna ba, wallahi ba zan zauna ki cuce ni ba. Ba zan zauna ba. Kawai dai ni ina so in gaya miki ne ko a gyara ko in ɗauki mataki. Saboda ai lokacin murganya ba haka ake mun ba. A nan gidan ina da cikakken iko, ina da isa. Amma yanzu an zo ana so za a yi wani abu a mai da ni mi'ara kuma baya, to wallahi ba isa ba. Ban na tsayan in ya so duk abin da na ga na faɗa wanda daidai ne, wanda bai daidai ba shikenan.
To yanzu kana ji, gaya min abin da kake so, idan Alhaji ya zo sai in gaya masa.
A a a au, yanzu ma zan buƙaci wani abu sai ma na biyo ta hanyar ki? Ni da nake tare dan uwana kai tsaye in gaya masa magana, yanzu au sai na biyo ta hannunki sai kin ji sirri na? Tab ijan. Lalle kan bera ya waye. Da haɗin zan yi wani abu sai na biyo ta gurin ki. To billahi allazi la ilaha illa ko abini a hankali ko ne rashin mutunci ne wulakanci, ni da a banza ma nai akan gyaɗa kwano ɗaya na ƙone gona ƙurmin na banko wuta balle nan. Wallahi tallahi in ba ku yi wasa ba in na ɗaɗo wata wutar, wallahi mutum i fita sai an rasa ina yi wallahi. Ehe. Ba kuma zan bari ba. Kuma zan tabbatar da a gidan nan kowa sahunsa ya daidaitu. Ban wuni ba, ban san inda ike ba. In kin san inda ike, ja hannuna ga ki kama ni ki kai ni in je in ga wunin. In ya so in gan shi ido na da idansa, sai ki nuna min shi ki ce wannan wuni ne. An samu guri, an zo an tarar da AC ga tayal mai sanyi, an baro can ƙauye ba a sha'awar a koma, shine nan za a zo ni dan masu gida ni a hana ni rawar gaban hantsi, a kukkundume ni a yi min wasu abubuwa da ba zan gane ba. To billahi lazi ko a gyara ko ne sanadi ki ɗau jakakki kafa da kafa, wallahi sai ƙauye. Dan in gaya muku ko kun haɗa kai, no dying now, ide power no feeling cool, ide education God, ide education people, kuma going to anywhere fishing. I'm not to invite you a coming far lost time. Wallahi tallahi. In an ji kuma an ji, in ba a ji ba, in ba a ji ba kuma wallahi.
Umma.
Amrat.
Anya kuwa kawu bai samu matsala a ƙwaƙwalwarsa ba? Ki ji wani zance da yake ta yi.
Ni ma dai abin da na gani kenan. Ke tunda kika ga na yi shiru na zuba masa idanu, ai kin san abin da ya wuce tunanina. A gaya abu ma guje gayya? To ni ma tunanina kan nasa akwai ɗan wani abu da yake fama da shi. Ki duba ki ga irin wannan zancen ratatatatatata, babu tsayawa, ba waƙafi, ba aya. A'a, na tsorata da wannan al'amarin.
Ba ƙarama ba.
Ina dalili yasa kika kawai na zuba ikon Allah ido nake kallo. Akwai matsala. Allah ya mana magani.
Allah ya samu dace.
Amin. Kai, Alhaji, ni fa daɗi na da yarinyar nan kenan, idan dai za a yi tafiya ta dinga nuku-nuku kenan. Mun zo mun zauna sai faman jiranta muke yi.
Hajiya, ki ƙyale yarinyar nan ta shirya a natse, ranar ta ce.
Ai kaji, da an ce ta yi kaza sai ka goya mata baya ka ce ba haka ba. Haba.
To ai kamar yadda na faɗa ɗazu. Wannan fa gaba ɗaya yarinyar nan za mu raka. Ɗan uwanta ne fa zai zo. Ni na shirya dama za mu fita ne domin mu raka ta ta je ta taro ɗan uwanta. To dan kike ga ai fitar ta ce.
A raka ta ma za mu
A ƙwarai da gaske raka ta za mu.
To shikenan, tunda haka ne kawai Alhaji sai ku je kai ka raka ta, ni dama ina da aikin da zan yi.
Ai tafiya ba fashi. Don ko kin ce ba za ki ba, Abba ba zai baki ki ba.
Kwarai da gaske.
In dan take ce sai in ce ki ja ni ki kai ni.
Ba zan ja ki ba Umma, da ƙafar ki za ki je.
Ai Hajiya, wannan tafiyar tare da ke za a yi. Ai ƙafarki ƙafata.
Ai shi kenan, Alhaji ai ya gama magana. Kafarsa kafata.
To ai sai mu
To mu je.
To shi ki muje muje muje.
A ita ce ma a gaba?
Ita ce a gaba. Kai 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 kai.
Wannan duniya. Wannan duniya da bai kama. Kai wannan ne wajen Allah ne wulaƙanci wannan gidan nan bakonka ne?
To ka buɗe mu man. A ba za ka taso ka buɗe mu.
An ƙiya taso a buɗe ma, kar ka shigo.
A ba za ka yi aikin ka ba.
An ƙiya taso a buɗe ma, in ba za ka shigo ba ka kwana a wurin. Ka kwana a gun. Mara mutunci.
A matsayinka na mai gadi, za ka na nuna ɗan masu gida hannu a matsayinka na mai gadi, ba za ka zo ka buɗe mun in shigo ba. Har kana da damar rinka faɗa mun maganganu karan gatsai.
An gaya ma maganganun. Ka yi abin da za ka yi. Wanda kai ne mai kuɗin gidan nan ne ko kuma me kake nufi?
Yanzu kai a matsayinka na mai gadi wanda aka kaka gidan nan dan ka ba mu tsaro, ka saka rayuwarka a sagada sagada, ko ƴan fashi sun zo su fara harbe ka mu mu tsira, shine za ka zauna nan gurin ba za ka taso ka zo ka buɗe mun ba. Saboda mai gida ya ɗan baka yar dama.
Ba ni nake ba da dama a shigo, ni nake ba da dama a fita. Kai ba faɗan karo ne a gidan nan, gidan wanka ne, baka da arzikin kuma cikin gidan nan. Wanda ma ni ne mai gadin gidan nan. Yanzu na ga daman ce baka shigo ba, wallahi sai ka fita.
Lallai kan ma ya wai.
Yayan ne kuɗin gidan nan.
To yayana, ai yanzu kai ban san yaushe ka sai gida ba. Wannan ni zan iya kallon gidan in yi alfahari da shi in ce gidan yayana ne.
To dama ci ba gidanmu ne? Ban siya ba.
Irakin ma da ƙarya ce. Mutumin da ko mutum bai taɓa zuwa ba, ka zo kana ce mutane wani na Iraki.
Ni kake ni maka Inna lillahi.
Kan banza.
Ni kake so ka zaga?
An faɗa maka. An faɗa maka.
Kai ka ƙara dungula mun.
Ina fa da tarihi ga ƙauye.
Eh.
Baban ku fa da imutu tsohon jaki ibar ma jakin ko aiki ba iya yi.
Alhamdulillah.
Za ka zo ka kalle ni kai mun wani renin wayo. In zo ina buga gida ba za ka zo ka buɗe mun ba.
Tsoho na jaki ya mutu ya ban mun.
Eh.
Amma ni ka san a gidan nan baka da ko sisi a cikin gidan nan.
A subhanallah, ka da
Kana da shi hasada, ni ma hasada kake mu.
Gidan fa yayana ne fa. Ni yana ne. Kai barin gaya ma wata magana in baka sani ba. In sha maka Allahu ran da din nawaye ido na na ganna a mai kuɗi to kai zan ɗauka gadi. Sai na yi ma wulakancin da baka taɓa tunani ba duk ran da na tsinci kaina a matsayin mai kuɗi.
To in Allah da ni kuma zan yi addu'a ba za ka yi arzikin ba.
Ayo a banza abin da ma ga daka zan ga alhajin ce dan Allah Alhaji in na yi kuɗi za a sama min mai gadi.
Allah kiyaye.
A bani kai.
Ai wannan mutum domin kai duk mutumin da ya gadi a gidanka.
Eh.
Kai dan kai arziki wallahi mai gadi a gidanka wallahi sai na dinga duk sati a dinga canza mai gadi, wancan ya mutu an kawo ne Baka da kai wani mutunci ne da kai.
Saboda ɓacin rai. To dan Allah na sake zuwa ban shiga gidan nan na kwankwasa. Allah kar ya baka damar ka buɗe.
A'a.
A'a fa.
Ni bai faɗa da kai bai. In yi faɗa da kai a ce na zo na faɗa a gidan wanka.
Dan masu gida ba?
Ɗan gidan masu gida.
Shine ai.
Ni ba faɗa da kai ba.
Wallahi.
Amma dai ka sani cewa ni dai nake da kai. Wallahi na fi ƙarfin ka.
Kai din ban kai din banza, kai din Kifar da kai wallahi.
Wallahi ka dungura mun kai. Ni ba zan yi faɗa da kai ba.
Wallahi na raba ka da ni.
Ba ma zan yi faɗa da kai ba. In yi faɗa ce na faɗa ɗan masu gida.
Dan wallahi dan ban saniya ma na ci a ƙauyen.
Na sani, na sani aka ɗauko ka.
Kuma karnukan da aka siya gini gidan nan ma ina sane. In an zo kiwon su ɗauke su zan. Yadda na da su ba su saba da kai ba wallahi. Shi ma fata fata wallahi.
To kuma ni Allah da zan siyo burirrika.
Yau burin banza burin
Zan siyo burirrika su yi maganin ka su yage min kai. Ni ne nake da burin gwaggo. Ni a gaya magana ni nake da burin gwaggo. Ka je ka zo mu je kai gidan zuwa gani sai ka kai burin gwaggo na cikin gidan zuwa wallahi. Ni ne daidai da kai ba ka ce baka da mutunci ba. Kai baka da ai sai ka dinga jama wankan masifa. Alhaji na zo cikin ni ban san me yasa Alhaji mai je kauye ko ka ba. Ka zo masifan yau daban ka ja masa na gobe daban ka je ka ciwo bashi. Kaga wannan mara mutunci.
Assalamu alaikum.
Aikinsa ne auni dan yatsa a duk sanda ya yi nuni sai hanya.
Kai kai kai, alhamdulillah, namu ya dawo, namu ya dawo. Samiru, Samiru, sarki Samir, Samir, Samiru, an sha hanya, an sha hanya.
Ba na cika daina kiran shi da wannan sunan ba, kana ɓata mai sunansa.
Amratu, mutum da bakin sa ka ana shi magana, ki ba shi magana da bakin sa mana.
Ni ma ina. Kaga kuma wani laifin kenan, ka ɓata mun suna, ita ma ka ɓata mata suna.
Kaga na Iraki, ka bi yaran nan da kake gani a sannu. Ka gan su nan, ni kai na haɗe mun kai suke in suka ga dama.
An gama.
Kai, kai, ku tashi ku je, ku tashi ku je.
Allah ta kiyaye. Allah ta kiyaye. A tashi lafiya.
Ai a ɗan akwai matsalar mu.
Wace magana kenan?
Wani ake idan Samir ya dawo za a gan mu.
In Samir ya dawo zan ganka. To ga Samir ya dawo. Saura ganin naka kenan. To zan ganka, je ka.
A'a, shi dai a gan shi dai.
Za a gan shi, zan gan shi ai.
Shi dai a duniya a gan shi.
Eh.
Yaya, wallahi na yi missing ɗinka sosai, sai na ga kamar ba za ka dawo ba.
Haba ƙanwata, kwata-kwata kwana nawa ne?
Yaya, ka san wallahi ba zan iya rayuwa ba idan baka kusa da ni yaya. Tun da ka tafi fa wallahi kullum tunaninka kawai nake yi.
Kamar yadda yake kewata, ni ma haka nake kewarki. Sannan idan baki manta ba, ai na miki alƙawarin zan baki kulawa ta kowanne hali.
Gaskiya ne yaya, kuma ni da kaina ni ma na ga hakan, kuma ni ma insha Allah zan ci gaba da baka kulawa sosai.
Ai ko iya haka ma na gode.
Ni ma na gode.
Yanzu dai Allah ya kai mu anjima, za mu je mu zagaye gari domin daga ya ce yake.
Yana nan yadda ka tafi ka bar shi. Ba abin da ya canza. Yanzu kawai yaya mu shiga gida. Mu koma mu shiga cikin gida kawai. To mu je ciki kawai.
Mai Salisu.
Wai gaskiya ni kusan raina in ce a ɓace yake.
To Mai Salisu, me ya faru?
Tambaye kaza. Wai dakata, ni ka san ma me Kano gurin nan?
A'a.
Yaushe rabanka da gida?
Eh, ka fi dai kowa sani. Yau dai a lalace dai na kai shekara 4.
A ba huɗu ba ne.
To shekara nawa?
Ta shida miki.
A. Ka san ƙauye. Ka san ƙauye.
Yanzu to tsaya. Ni yanzu abin da nake so in sani a tare da kai abu ne guda ɗaya. Wai yanzu iyalinka ta gida a wata sau nawa kake mata aiki?
To Man Salisu, wai kai Man Salisu, iyalina ta gida ba ku ƴan uwa ba? Me amfanin ƴan uwa na ƙauye?
Haƙƙin ƴan uwa ne su ba matarka abinci ko kuma a'a haƙƙinka ne kai ne mijinta kai zaka bata?
Eh, ni mijinta ne, amma tunda Allah ya sa bana can kuma ga ƴan uwana ga ƴan uwanta, ai sai su ce da ita.
Wallahi ba ka san gaskiya.
Kai ma Salisu, kai ma Salisu, haƙƙin ƴan uwanta ne mana, ai ni bana nan. Allah ya kawo ni birni, ina nan ina warke jamina. Me amfani ina nan sai na ina ta wahala in ɗibe kayan kai ƙauye, ai wahala ce.
Matarka kenan.
Eh.
To kuma ɓangaren su goggo.
Na'am.
Me ake aika musu da shi?
Ga dangi nan. Sai Man Salisu, ga dangi nan bula adadin a ƙauye, sai na yi wani wahala, ai wahala ce. Ɗora kai nauyi ne. A'a.
Wallahi, ka san me yasa ka tsaya a haka?
A'a.
Kullum da raka take ƙara tsayi?
Ban gane ba.
Abin da isa da raka take ƙara tsayi.
Eh.
Ka san dalili?
Ban san dalili, faɗa min.
To wallahi manta da na gida da kai ne. Idan ka kula da na gida, kana kulawa da su, wannan gidan da kake gadi a bakin ƙofa.
Na'am.
Kai ma da sai dai ka kira wani irin ka mai irin halinka wanda baya kula da gida ya zo ya maka gadi.
Ni bakin zuciya ce da ni kenan. To bari ta Allah ba taka ba.
Ni ka ji na faɗa.
Nan muka yi alƙawari da Samiru dan gidan Alhaji. Ya ce tabbas na tambaye shi a Turai yake ce mun zai kai ni Turai in je in sabo ta basauriya a shaƙe mai kuɗi in aure ta.
Wacce za ta killace ka kenan.
Shi kenan. Ba ruwa na da ƙauye.
To ai in gaya maka ko ƙofar gida babu mahaukacin bature da za ta sa a hakan ka kai mata shara.
A'a, man Salisu, akwai bakin ciki, akwai hasada. Wannan maganar taka na fahimci akwai hasada a ciki. Akwai gagarumin hasada a cikin wannan maganar taka.
Yanzu dai dakata. Wallahi ka samu matsala.
Man Salisu, da hankali na.
Wallahi tallahi kai yanzu aka yanzu Allah ko shara ƙofar gida ta bature ta sa ka.
A'a, akwai hasada. Amma dai na san me zai ma.
Yanzu zai tsaya a taƙaice.
Hasada kake mu. Amma dai in ne kuɗi in na tafi ƙauye.
To ta yaya za ka yi kuɗin?
Wallahi sai dai ka gani a babban mota.
Yanzu tsaya in gaya maka abin da zan gaya maka.
Ina haka. Wallahi.
To sai dai wallahi ka zauna a haka da jan riga, shi sa dama ka sa kufta mara lalacewa da wuri. Don a hakan za ka yi ta zama.
Ina masa Salisu.
Ehe.
Tashi ka tafi.
Ɗaya a taƙaice dai shawarar da zan baka. Wallahi tallahi duk mutumin da ya kula da iyayensa Allah zai kula da shi wallahi. Wallahi idan baka aiki gida baka kula da su a haka za ka yi ta tsaya. Ba sai ka koran ba.
A'a, tashi ka tafi. Ai nan ai ba gidanku ba ne, nan gidanmu ne.
Sai ka koran ba. Ba sai ka koran ba.
Gidan Alhaji gidanmu ne.
Sa idan ka ana ba sai ka koran ba.
Na sa. Na sa. Mara mutunci.
A to wallahi.
Ka zo ne dama ka ce mutunci in ban da hasada da bakin ciki ka ce wani dinga ɗiban kaya ina kai ma mutanen ƙauye su suka tani aikin ne. Ina shan wahala ta a nan sai kuma ɗiban kai musu saboda ni ga ɗan iska ga ɗan nan gargajiya. To wallahi ba haka nake ba. Abin da na samu ni kaɗai zan ci kayata. Ni kaɗai zan ci kayata. A ka je wani mazancin banza ce wuri.
Haba, billahi lazi asiri zan muku. Allah Allah kun sa sai na muku asiri. Kaga Malam Salisu, tun da ka shigo faɗa ta da Haruna, billahi lazi kun haɗa kai, na fahimci kun haɗa kai da kai da Haruna. Allah sai na muku asiri. Ba zan bar ku ba, asiri zan muku. Ai dan gado ne ni. Mu agawa dan baka tsine ne ni. Baka tsine ne ni fa mai asirin gado. Ni agawa rashin kunya. Ce take me ake cewa take mu ne? Ba ku san taken mu ba? Mu Katsinawa cewa ake kunya gare mu ba tsoro ba. To billahi lazi kun haɗa kai, kun haɗa kai da kai Malam Salisu da Haruna. Wallahi asiri zan muku. Wallahi kun taro match. Allah kun taro match. A wannan wace rayuwa ce? Ku bani murmurin ji daɗin rayuwa ta mana. Nan za a kai ni Turai in aure baturiya ta haife mun bature, shi ne kuke mun bakin ciki. Wato dan ina baki kuna bakin ciki in aure fara ta haife mun bature. Zan yi maganin ku. Da dai kuke magana. Katsinawa mu ne. Tab isha. Bari man ɗauko babur ɗin nan. Haba. Billahi lazi Allah ba isa ba. Haba. Kai wallahi wallahi babu kwanciyar hankali. Wallahi an taɓo ni. An taɓo jinin Katsinawa. Wallahi an taɓo jinin Katsinawa.
Mizani aikinsa ne auni. Ɗan yatsa a duk sanda ya yi nuni.
Wallahi ba isa ba. Wallahi tsiri na ya motsa. Ko ina kan da wuri, ina kuke matasan da wuri, ina kuke? Wallahi ba ni Salisu ko. Wallahi kun taɓo jinin Katsina, kun taɓo jinin Katsinawa. Wallahi baran bakku ba. Asiri zan muku. Duk sai kun yi ɗanɗance, kun yi ɗaiɗai. Wallahi.
Kintace cikin hankali kwance. Haja ce siyana ta sai dace.
To alhamdulillah, dukan yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mana zaman lafiya, haɗin kai da fahimtar juna a cikin gidan nan. Amma fa wannan nasarorin da nake ta zayyana, mu sani cewar duk ba su samu ba sai da taimakon Hajiya. Hajiya ita ce duk ta jajirce domin ganin cewar kowa ya zauna zaman lafiya da farin ciki da juna. Hajiya, mun gode.
Ai wato Abba, a lokacin da ina ƙasa waje dukkanin gudunmuwar da nake samu daga Umma yake samu.
Kaga, haba Samir, ban ce ka gaya kowa abin da yake faruwa ba.
To, Ya aikin gama ya gama.
Haba.
Allah ya matse shi ya faɗa.
Haka ne Umma, abin da yaya ya faɗa gaskiya ne. Allah dai ya saka muku da alkhairi.
Wato kai kuma shine lokacin da kake makaranta, duk lokacin da za mu yi waya in ce zan tura maka kuɗi, sai ka ce da ni a'a in bashi, kana da kuɗi ba kashe ba. Ah, to na gane. Hajiya, Allah ya saka da alheri.
Amma Alhaji, ai babu komai, ai ɗana ne shi ma.
Wannan gudunmuwa da kika ba wannan gidan ba za mu taɓa mantawa ba. Allah Ubangiji ya saka miki da mafificin alheri. Masha Allah. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Kai, Haruna. Kai ka zo ka zauna ka yi shiru, ba za ka ce komai ba ne?
A ni ga akuya tun da sai wani akai ya za a ce in yi magana? An zo an kaskantar da ni a gaban waɗanda na fi su matsayi. Ai dole a wannan ɗina wanda in dai a gidan nan kai ne lamba ɗaya, to ni ne lamba biyu. Kuma shi ne za a bar su duk kowa ya ce wani abu, ni ban ce wani abu ba. Daga kai ka gama magana ni ban ce wani abu ba.
Kai, lalaye mutane shiru. Wace irin magana kake yi ne? Wai yaushe za ka yi hankali ne ni? Dan ne maka shiru kuma? Waye sa ka a cikin nan gurin ne?
Ni ma ai ba sa'an su ba ne. In kai ka girme ni ko kai ne yana. Ku kuma Allah ya tona asirin ku. Ana ɗaukar kuɗin bawan Allah ana kashewa a banza. Na ji billahi lazi kuma wallahi sai na ɗau mataki. Ba zan haƙura ba.
Kai, tashi ka ban guri da gaji.
Ah, akan waɗannan ka kore kake tayin ba ma guri? Ah, ta ijan. La ba za ta yi ba. Sai dai ka tashi kawai in za ka iya ka dake ni. A dai ka tashi ka dake. Shi ne ai. Su suna kallo ina dan uwanka kana ga maganganu irin wanda kake so.
Ko za ka rama ne? Na ce ko za ka rama ne?
Allah kawai kasin baka ce ko ta sa. In dai ku ne kuka
Kusa ka ban guri.
Allah wallahi hajira zuwa nan. I will be surprised wallahi.
Haba Alhaji, abin bai kai haka ba.
A jira zuwa nan. Allah wallahi.
Alhaji, abin bai kai haka.
Sha sha sha. Sauna. Kana ganin shi sai ka ce wancan mutumin na.
Ya gajiya?
Wallahi lafiya kalau.
Kwana biyu.
Wallahi lafiya kalau.
Ka ɓuya gaba ɗaya ma ba a ganin ka kai.
Kai dai bari abubuwan ne sai a hankali.
Gaskiya ne, na ji wani labari.
Na me fa?
An ce wai mutumin ya dawo.
Oke, Samir?
Eh.
Samir ya dawo.
Allah sarki, na yi farin ciki sosai. Amma kuma gaskiya har yanzu ban samu daman ganin shi ba.
Ni ma ya kira ni a waya, to kuma ban samu dama dai na ɗaga mun yi magana da shi ba.
To shikenan, ina tunanin yanzu ni dai ba wani wajen ne ba. In kai ma kana free, to ko za mu je mu duba shi. Tunda da mu zo mu haɗu da shi mu ji kunyar shi, gwara a ce mun yi tattaki mun je har gida mun same shi. Ko ya kace?
To shikenan, ba damuwa, kawai mu je.
Kai mutumin.
Samir, ya gari?
Alhamdulillah.
Ya gajiya?
La alhamdulillah.
Ya harkoki, ya mutanen ƙasar waje? An dawo lafiya? Ka san dama wai yanzu gidanku za mu je, kuma sai ga ka mun tarar da kai a hanya?
To ai tun da ka dawo baka neme mu ba. Tun kiran da kai mun dai na so in kira ka, to kuma ban samu dama na kira ka ba. Kawai da muka haɗu sai na ce to shikenan, tun da gunka zai zo, kawai mu tafi.
Gwara mu haɗu mu taho, tun da kai baka da kirki, ni baka neme ni ba, shi ka sani shi ka nema.
To wallahi dama kun san da yake na dan fito ne. Na ɗan shiga nan kuma dama ina shine idan na fito zan ɗan leƙo gun naku. To amma yanzu mu shiga mana, da mun fito ba sai mu je can ɗin ba a ga mutane duka gaba ki ɗaya.
To shikenan, ba damuwa mutum. Shiga kai mutumin nan.
Kai mutumin nan ka samu lafiya.
Kana kallon ya canza gaba ɗaya? Kai baka neman mutane tun da ka dawo, ko irin ka neme mun nan ma. Kai, sai haƙuri fa, ka san yanayin rayuwa, kowa da kalar jarrabawa da take zuwa masa.
Kai, tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi. To ka shigo mana. Ka shigo dan Allah.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Aba. Kuma ɗan ƴaƴan masu kuɗin nan kenan. Daga an taɓa ku, ku ci an muku ba daidai ba. Ai ya kamata tun da kana zuwa gidan ba yau ka saba zuwa gidan nan ba, ba kuma gobe ba. Ya kamata ka san rayuwa. Ita rayuwa dole in kana so a dinga kyautata ma, ka dinga kyautatawa. Amma ko sai dai ka zo ka shigo ka dinga ka ababa. Ai ba ka ki rayuwa ba. A dinga sanin rayuwa mana.
Amma ai mutunci ya fi kuɗi, ko ba haka ba?
Ai ni ma kuɗi ne zaune da gidan nan, ba mutuncin ba ne. Inda ba a kyautata mun, Alhaji da Alhaji ba kyautata mun, da gani ha wannan lokacin a gidan nan ne. Inda ba kuɗin ba ne da tuni ban tafi ba. Amma saboda Alhaji in ya fito zai mun hannu kasan na gida. Haka Alhaji ta fito in an kawo min abinci, in za ta fito ta je unguwa za ta min hannu ya san na gida. Amma kai kullum Kai sai da ka dinga zuwa gurin Samiru, amma baka bin hannu ya sani gida, baka sani rayuwa.
To amma ai ni yanzu ba za ka haɗa ni da Hajiya ko Alhaji ba, sabida ni ɗalibi ne.
Shi ɗalibi matsayaci ne kenan. Shi tsaye ya kawo duniya kenan ɗalibi. Shi baya yin abin alkhairi. Shi ɗalibi baya yin abin alkhairi. Baya yin abin ayaba masa ko?
A ni ba haka nake nufi.
A to in baka ba. To me kake nufi? Abadan Allah, sai da ka shigo mana gida kai ba ka sani ba. Ba ka sani ba ne. A kashi nan zai fita siya min hannu ka san gida. Haka ajiya. Dan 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 dan. Haba.
Na Iraki, me yake faruwa ne?
Samiru. Dan hajiya. Babanka da kuɗi, kakanka mai kuɗi. Wanda aminin ka ne ai. Muna dan tattaunawa da kasan shi.
A garin
Samiru. Alai Samiru dan gidan hajiya. Eh, dan gidan Alhaji ba. Iyanka masu kuɗi, kakanninka masu kuɗi. Allah sarki. Dan hajiya ikon Allah. Alhamdulillah Samiru.
Ai ka san su ya kuɗi ne sai ya haƙuri.
Ban da shiga in zaga.
Wannan mutumin ba sai a hankali.
Ya maka ya makaranta.
Hawa.
Samiru ba dan je nan. Samiru, Samiru.
Na zo fa nan
Shiga daga ciki ne. Ka su ai sai dai haƙuri har dai.
Mizani. Kin tace cikin hankali kwance. Haja ce siyana ta sai dace. Mai ƙarfi shine yake ƙwace. Ko shi ba zai san dalili ba.
Ka sai haƙuri. Su wannan kana ganin su buƙatar su kawai idan ka zo. Kai kawai sai dai haƙuri ne.
Ai abun ma mamaki yake ta bani. Kana ji fa sai hayaniya yake ta yi, yana ta wani zantuka. Kai sai ka ɗauka wani abu ne. Shi shi kaɗai.
Dai bari kuma yanzu wannan ihun da yake yanzu aka ɗauko yan canji ka bayi shi kenan. Ka san su Hajiya sun saba bayi su Alhaji, Alhaji idan ya fito shi ma ya ɗan samu shi ma ya ɗan bashi. To shi kenan ka san inda ka za ka yi kenan ka rufe bakinsa. Da duk wannan hayaniyar ma ba zan jiyo ba.
Ok. Haka ne a shi kenan. Allah ya kiyaye.
To abun ya Allah ya za a yi.
To ka san dama tun da muka rabu da kai jiya muke ta magana za mu zo da ni da wancan manzan, ni ban ma san ina ya tafi. Ina ta kiran wayansa ban sani ba ko network ne ko ma menene ban sani ba. Dama abin da ya sa na ce mu zo saboda maganar zuwa Muhammadiyan nan. Kaga tun da ka dawo ya kamata mu koma mu ci gaba da zuwa ko fa?
Haka ne. Amma zuwa Muhammadiyan nan kaga duk muna yara aje yanzu ma kuma aje kaga yanzu kaga kuma yanzu ya kamata a ɗan samu hutu. Ka gani yanzu ma fa ban ma jima dawowa fa. Kaga ya kamata in ɗan samu hutu kaina ɗan yi faras kaga in ɗan samu hutu ɗan kwana biyu. Kaga ya kamata dai in samu hutu komai ka san yana buƙatar hutu na rayuwa.
Haka ne. To amma banda abinka shi ilimi ai neman sa baya ƙarewa. Ko za ka iya tafiya ko nan da birnin Sin domin ka je ka nemi ilimi. Kamar yadda za ka nemi kuɗi shi ma ilimi ai ya kamata a ce haka za ka neme shi.
To ba damuwa.
To shikenan ba damuwa. Yanzu mu bari daga nan zuwa sati ɗaya sati biyu idan aka ce ka ɗan huta ka ɗan samu hutu sai mu koma mu ci gaba da zuwa ko ba haka ba?
Kaga zuwa lokacin na san insha Allah na huta. Duk wani ma abin nan da ke kaina na san ba wani problem insha Allah.
Shikenan bari in je.
To ba damuwa.
Ce. Haja ce siyana ta sai dace. Mai ƙarfi shine yake ƙwace.